Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da aka yi sabon shugabanci a jami'ar kimiyya ta Wudil, wani malamin jami'ar ya wasafa wasu kuɗaɗe masu yawa da yake zargin tsohon shugaban jami'ar ya yi wadaƙa da su, don haka yake cewar tsuguni bata ƙare ba, an sai da biri an sayo kare. Babbar kotun tarayya ta bayar da odar mandamus kan buƙatar lallai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tuhumi Abdullahi Abbas da laifin yin sara suka da kuma yin barazana ga ran mutane. Yayin da sanyi ya shigo har ma ake zargin ko jaura ta kusa shigowa, hukumar lafiya ta duniya ta yi gargaɗi ga masu sanya gwanjo da a yi hattara domin kaucewa ƙarzuwa da farankama. Alƙali ya warware wani aure da aka ɗaura shi watanni 3 kacal da suka gabata. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico wacce za ta zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne daga Jami'ar Kimiyya ta Wudil, wacce aka sauya wa sabon suna zuwa Jami'ar Dangote, inda ake ci gaba da bimbini dangane da gazawar majalisar zartarwar jami'ar wajen girmama umarnin gwamnatin Kano na ɗaukar matakin ladabi kan zargin almundahana da aka yi wa shugaban jami'ar mai barin gado, Farfesa Shehu Musa Alhaji da makarrabansa. Idan mai sauraro bai mance ba, ƙungiyar malamai ta ASUU reshen jami'ar ta Wudil sun yi ta kai kawo kan zargin almundahana da babakere da suke zargin shugaban na yi, har ma sun kai shi hukumar EFCC ƙara domin a bincika wannan zargi a ɗauki matakin da ya dace. Daga bisani ne ita ma gwamnatin Kano ta kafa kwamitin ziyarar gani da ido, wanda shi ma ya gano cewar haƙiƙa akwai alamomin tambaya na dangane da yadda aka yi tasarifin kuɗaɗe a jami'ar. Don haka ne ma kwamitin ya bayar da shawara kan lallai a tsananta bincike a ɗauki matakin ladabi. Hakan kuwa aka yi, inda majalisar zartarwa ta jihar Kano ta fitar da takardar tuhuma wato white paper ga shugaban jami'ar da makarrabansa, ta kuma umarci majalisar zartarwa ta jami'ar kan lalle a tuhumi BC da makarraban nasa bisa waɗancan zarge-zarge. To amma har yanzu tsawon lokaci majalisar ta yi fumfurin fus ta ƙi bin umarnin gwamnati wajen ɗaukar wannan mataki. Akan wannan nema guda daga cikin mambobin kwamitin zartarwar da ya ga babu alamar bin umarnin sai ya rubuta wa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano takarda, inda a ciki yake bayyana cewar a matsayina na memba a wannan kwamiti, sau shurin masaƙi ina an karar da majalisar zartarwa kan ta girmama umarnin gwamnati kan wancan batu na white paper, amma ƙememe majalisar ta ƙi amincewa. Ya ce ni da wasu mambobin kwamitin mun sake jan hankalin shugaban majalisar kan a tattauna wannan batu a zaman da majalisar ta yi na ranar 29 ga watan Disambar da ya gabata. Amma nan ma shugaban majalisar ya yi mana fuskar shanu, don haka na ga dacewar tsame kaina na ɗauki wannan mataki. Wannan malami mai suna Dr. Aliyu Yusuf Ahmad ya zayyano wasu zarge-zarge guda bakwai da ake zargin shugaban jami'ar mai barin gado Farfesa Shehu Musa Alhaji da aikatawa yayin da yake shugabancinsa daga shekarar 2013 zuwa 2022. Na farko, ya ce akwai wasu kuɗi na gudunmawa har naira miliyan 100 da wasu naira miliyan 53 waɗanda su ma babu takamaiman yadda aka kashe su. Haka kuma kunshin white paper ɗin shafi na 54 ya ce jami'ar ta karɓi naira miliyan 74 da naira 783,000 domin yin taron yaye ɗalibai a shekarar 2018, amma ba a sami yin taron ba, kuma an nemi wancan kuɗi sama da ƙasa an rasa. Masauraro, yau a nan za mu tsagaita da batun zarge-zargen da ake wa shi Farfesa Shehu Musa Alhaji, sai a tara a shirinmu na gaba za mu ɗora akan waɗannan zarge-zarge guda bakwai na almandahana da kuɗi da wancan malami ya rubuta, wanda kuma ya ce ya tsakuro ne daga bayanin white paper wacce gwamnatin Kano ta tabbatar. Sai dai na yi ƙoƙarin ji daga bakin shi Farfesa Shehu Musa Alhaji don jin hanzarinsa akan wannan zargi. Sai dai ya ce a saurare shi zai yi bayani domin a juma'ar nan ne zai yi handin oba. Don haka sai a tara a shirinmu na gaba. Shi kuwa Dr. Aliyu da ya rubuta wannan takardar ƙorafi ya shaida min dalilan da suka sanya shi ɗaukar wannan mataki a wata tattaunawa da muka yi da shi.
Na fito da wasu cikin laifuffuka ne da in ja hankalin wannan hukuma ta fuskanci matsalolin da suke ciki, wanda har suka sa na yi wannan korafi don fitar da kai. Kuma wannan matsaloli ba wai daina yin su aka yi ba, kuma shine hatsarin a ce an bar abubuwa ɗin gashi har gwamnati da kanta Wadda ta kafa makarantar nan ta ga laifi an kasa gyarawa. Yanzu daga shekarar nan da ta wuce gaba ɗayanta 2022, a dokan makarantar mu shine duka, kuma shine dokan duka jami'o'in Najeriya. Ba ka kashe kuɗi sai ka kai kasafin kuɗi hukuma ta ƙololuwa ta wannan jami'a, wato governing council, ta baka approval. Duk abin da kuma ya wuce naira miliyan 2 baka kashe shi sai ka ƙara koma ka kai mata. To ina cikin wannan hukuma wanda wata 12 na cikin shekarar 2022 ba a taɓa yin mitin an sa ajanda da abin da ma ya shafi kuɗi ba.
Shi ma ba iyakacin hiranmu da shi kenan ba, amma dai a biyo mu bashi sai a shirinmu na gaba. Farfesa Zubairu Iliyasu shine shugaban majalisar zartarwar, ya ce mun suna sane kuma wannan batu yana zuciyarsu, za kuma su bincika kamar yadda aka yi musu umarni. Don haka ya tabbatar da cewa ba wai sun yi shiru ne sun bar abin ya bi shanin sarki ba. To shin ko menene matsayin ƙungiyar malamai ta ASUU reshen jami'ar? Dr. Muhammad Sani Gaya shine shugaban ASUU reshen jami'ar ta Wudil, ya yi mana ƙarin haske, amma sai a bi mu bashi sai a shirinmu na gaba. Haka ma dai na tuntuɓi hukumar anti-corruption wacce wannan malami ya kai wa wannan ƙorafi. Nan ma dai a tara a shirinmu na gaba. To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai batun rikicin 'yan daba wanda kullum muna faɗa cewar zaɓe ya gabato gadan-gadan, kuma 'yan dabar sun ɗaura ɗamara suna harkokinsu sake ba ƙaidi. Da yawan masu fashin baƙi dai na cewar 'yan siyasa ne ke ɗaurewa 'yan dabar gindi, su ne ke ba su makamai da kayan maye, kuma su ne ma ke karɓo su daga gun 'yan sanda idan an kama su. Kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano a matakai daban-daban ta sha alwashin kama duk wani ɗan siyasa da aka samu da laifin goya wa 'yan daba baya, ko ma aka jiyo shi yana kalamai da ka iya tunzura al'umma. Amma fa an yi muggan kalamai, an yi ashariya gundun-gundun, kai ƙaruwar layi ma wani ɗan majalisa har ikirari aka rawaito shi yana yi cikin wani bidiyo da aka wallafa, yana cewar ko a zaɓi jam'iyyarsu ko kuma mutane su ci kaza-kazansu. Amma a zahirance mu dai ba mu je rundunar 'yan sanda ta ce masa kanzil ba, balle a kai ga cewa an kama shi. Shin ta yaya kuke ganin za a iya magance wannan matsala idan har ba an ga rundunar ta sa kafa ta tatsile wanda duk ya tsallake irin wannan doka ba? Wannan dai babban ƙalubale ne ga rundunar 'yan sandan jihar Kano kan ta riɓanya ƙoƙari domin kada a zo ana haifar 'ya'ya marasa idanu. A daren jiya dai kunamar bindigar wani ɗan sanda da ake zargin ta suɓuce ta fi halaka wani matashi a unguwar Dala can kusa da Kuka Bulukiya. Wannan tsautsayi kuma ya biyo bayan yunkurin 'yan sandan na daƙile wani rikici tsakanin wasu 'yan daba da ke zaman cin kunamar ƙadangare da juna. 'Yan sandan sun kawo ɗauki ne domin tarwatsa 'yan dabar, amma harsashin su ya suɓuce ya kuma harbe wanda ya zo wucewa bai ji ba bai gani ba. Hajiya Hafsat Muhammad, 'yar uwa ce shaƙiƙiya ga marigayi Abba Muhammad, ta yi wakilin mu Yusuf Bala Abdallah ƙarin haske kan wannan rashi da suka yi.
Ba mu ji daɗi ba. Wata kalma ce ma ni ita tafi damuna da ake cewa wai faɗan daba aka yi aka kashe shi. Ba faɗan daba aka yi aka kashe shi ba, domin shi Abbati ba ɗan daba ba ne. Abbati harbinsa aka yi. Kuma mu ba mu ce wani abu ba, ba mu faɗi wata kalma ba, ba mu ɗora kowa ba, cewa muka yi mun bar wa Allah. Ko me aka yi masa za mu je gaban Ubangiji, akwai madakata. Amma ba faɗan daba aka yi aka kashe shi ba, ba wuƙa aka soka masa ba, ba komai ba, harbinsa aka yi.
Haka kuma wakilin namu ya so ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, amma bai samu ji daga bakinsa ba, kasancewar bai ɗauki wayar da ya buga masa ba. Wala Allah ko sai a shirinmu na gaba. To Allah ya ji kan musulmi, kuma yayin da rikicin daba ya turnike a yankin Dala, nan kuma guda daga 'yan takarar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf da ake wa lakabi da Abba Gida Gida ne, ta hannun lauyansa Barista Bashir Tudun Wuzirci, ya buƙaci babbar kotun tarayya da ta tilastawa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kan lallai ya kamo shugaban jam'iyyar APC ya ci kwikwiye shi ya kuma gurfanar da shi a gaban kuliya. Kunshin takardar nema daga kotun da aka sanya wa hannu a jiya Talata 3 ga wannan wata da muke ciki, ta buƙaci kotun da ta bayar da order of mandamus ga shi kwamishina wacce za ta tilasta masa da ya binciki Abdullahi Abbas a kuma gurfanar da shi a gaban alkali bisa laifukan da suka shafi barazana ga rayuwa, haddasa fitina, kalaman tunziri da kuma kalamul ƙabihi waɗanda ka iya jawo tarzoma a cikin jama'a. Akan wannan gaba ne ma na tambayi shi Barista Bashir Tudun Wuzirci don jin ko me yayi zafi haka.
Mun shigar da ƙara a gaban babbar kotun tarayya, wato Federal High Court da take Kano, na neman cewa ta ba da umarni da kuma tilasta shi kwamishinan 'yan sanda da lallai ya binciki zarge-zarge da kuma ƙorafe-ƙorafe Da shi wanda muke tsayawa da ma 'yan jam'iyyar NNPP suka gabatar a gabansa akan shugaban jam'iyyar APC, wato Abdullahi Abbas, wanda tun a shekara ta 2019 ake ta rubuta ƙorafe-ƙorafe a kansa, musamman a maganganu da yake yi na tada hankali da kuma zargi da suke yi na tada rigingimu.
To amma a ƙa'ida balance rukuni ne daga rukunonin labari irin wannan, don haka ne ma na tuntuɓi shi Abdullahi Abbas don jin martaninsa kan wannan oda ta Mandamus. Sai dai bai ɗauki waya ba, bai kuma amsa saƙon da muka aika masa ba. To wannan kenan. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Madalla. Yanzu kuwa sai saƙon kwamitin yaƙin neman zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, wanda yake kunshe cikin daftarin alƙawura da Abban ya ƙudura aniyar yi wa al'ummar jihar Kano, matuƙar sun sa hale masa ya zama gwamnan Kano a zaɓen da ake tunkara na wannan shekara. A baya dai mun baku bayani kan tanadin da Abban ya yi wa Kanawa a fannin ilimi da kuma yadda ya ce gwamnatinsa ba za ta yi wa ilimi riƙon sakainar kashi da ake ganin gwamnati mai ci ta yi wa fannin ba. Amma yau za mu yi ratse ne mu yi zancen mata da ake cewar suna gaba suna komawa baya, inda za mu koma shafi na farko cikin wannan daftari na blueprint, inda aka yi dogon bayani shin waye ma Abban ne, kuma waɗanne irin karamomi yake da su da har ake buƙatar ya zama gwamna. An dai haifa Abba Kabir ne a garin Gaya lokacin kakansa Alhaji Yusuf Bashari yana ɗan makoyan Kano kuma hakimin Gaya. Ya fara karatu a makarantar firamare da ke Sumaila, ya yi sakandare a Dawakin Tofa, wacce kuma ya kammala babbar sakandare a garin Lautai da ke garin Gumel a jihar Jigawa. Ya yi difloma babba da karama a fannin injiniyan gine-gine a kwalejin fasaha ta Mubi da kuma kwalejin fasaha ta Kaduna. Ya yi digirin digirgir ba ɗaya ba ba biyu ba a fannoni daban-daban na rayuwa. Bayan kammala aikinsa na yi wa ƙasa hidima a jihar Kaduna, Abba Kabir ya fara aiki da ma'aikatar samar da ruwa ta jihar Kano, inda ya riƙe mukamai daban-daban. Abba yana da mata biyu da 'ya'ya da jikoki, kuma ma'abocin karance-karance ne. A ɓangaren shugabanci kuma, shafi na 3 na wannan daftari ya bayyana cewa Abba Gida Gida ya wuce a ce masa sabon yanka a mulki, domin tun daga makaranta ya fara riƙe shugabanci a matakai daban-daban na ƙungiyoyin ɗalibai. Ya yi ayyuka da dama bayan shigowarsa gwamnati, kuma a lokacin da ya riƙe matsayin mukamin kwamishinan ayyuka a jihar Kano, zamani ne da ya sauya fasalin jihar Kano wajen ƙawata ta da gadoji da kyawawan tituna da suka sanya jihar ta zama mafi kyawu a arewacin ƙasar nan gaba ɗaya. A kasance da mu a shirinmu na gaba idan Allah ya amince don ci gaba da karanto kunshin tanadin da Abban ya yi wa al'ummar Kano, matuƙar sun sa hale masa ya zama gwamna, wanda kwamitin yaƙin neman zaɓen na Abba Gida Gida ya ɗauki nauyin kawo muku a wannan lokaci. To da wannan kuma bari mu je ga kotun majistiri mai lamba 34, inda aka aike da wata budurwa zuwa gidan gyaran hali bisa tuhumarta da yanka jaririn da ta haifa da reza. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Matar mai suna Fatima Awal Shoni da ke karamar hukumar Kabo ta gurfana a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Alkasim Nasir Dan Fillo bisa kunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Mai gabatar da kara Barista Umar Sa'ad ya buƙaci kotu a karanto mata kunshin tuhumar, shi kuma jami'in kotun Yasir Bashir ya karanto mata, kuma nan take ta amsa laifinta. Ana zarginta da kashe jaririn ta haifa dalilin haihuwarsa ba tare da aure ba, inda ta yi amfani da wata reza ta yanka wuyansa, sandiyar hakan ya rasa ransa. Kotun kuma ta aike da ita zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 1 na wannan shekarar domin sake gabatar da ita.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 29 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Talatu Makama, 'yan sanda ya sa gurfanar da Suleiman Muhammad da Ibrahim Isa da kuma Fatima Sale bisa kushin tuhumar samunsa da ganyen wiwi. Mai gabatar da ƙara Barista Gazali Mai Garbici ya buƙaci kotu ta bayar da dama a kanto musu kunshin tuhumar, nan take kuma kotu ta amince tare da umarta jami'inta Ibrahim Koya ya karanto musu kunshin tuhumar. Sai dai bayan kanto musu dukkaninsu sun masanta. Ana da zargin samun su da kullun wiwi guda 275 da kuma manyan buhu guda uku a ƙauyen Ɗanja da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Bayan amsawar tasu, kotu ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa gobe Alhamis sakamakon rashin kawo kayan da ake zargin su da su a gaban kotun.
Kotu.
Allah ya kiyashe mu da lalacewar zamani irin wannan. Shi kuwa Sheikh Musa da Lacabcabu ya sake jaddada kira ne ga al'umma da su mai da hankali wajen fitar da zakka, musamman ma dai malamai da attajirai da 'yan boko.
Har ma yake cewa rashin fitar da zakkan ne yake jawo matsaloli a cikin al'umma.
Zakka aba ce mai mahimmanci, kuma aba ce wacce ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ƙwaya biyar. Wannan guda biyar ɗin idan ka cire ɗaya baka yi imani da shi ba, kai ba cikakken musulmi ba ne ba. Kuma zakkan nan za ka ga malamai, ga 'yan boko, wallahi Allah ya ba su abin da za su yi ba sa yi. Za ka ga mai kuɗi can ɗan kasuwa, za ka ga shi iyayen zakka, za ka ga ana ta faɗa, amma ga malaman Allah ya ba su kuɗin ba sa yi, ga 'yan bokon Allah ya ba su kuɗin ba sa yi. Akwai ɗan bokon da na sani, ya san da na san shi, mutumi na ne, wallahi a birthday ɗinsa ko ya kashe kuɗi ya kai naira miliyan 4, amma bai taɓa yin zakka ba, ban taɓa ji ya yi ba, amma gashi ya zo ya tara mu, mun ci taliya, mun ci nama. Ga wani malami shi ma in na bashi naira 1,000 karɓewa zai, amma sai ga yana samu labari ya sai gida na naira miliyan 4. Yi shi ma bai taɓa yin zakka ba. Akwai babban malamin da na sani ya bayar a juya masa naira miliyan 500 a juya mai ita, amma ban taɓa jin yayi zakka ba. To wannan abu wata irin masifa ce wannan, saboda Allah, saboda Annabi. Mutanen sun manta da cewa Allah ya ce allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Sun manta da wannan ayar ne. Mutane suna wasa da addinin Allah. Kuma sannan in zaka ba da zakar nan, wasu ka ga ana yin wai abin da ake ce masa trade by barter, wai sai ka bawa abokinka iya da kuɗi, shi ma sai ya baka, ko ka bawa matarsa, shi ma sai ya ba matarka. Ba haka ba ne ba. Mutum takwas ɗin nan Allah su ya ce a bawa zakka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir rigabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bana sabili fadilatan min Allah. Su takwas ne. Idan ba su ka bawa zakka ba, wallahi zakkarka ba ta yi ba.
To Allah ya sa mu dace. A nan kuma al'ummar da ke zaune a rukunin gidaje na Almukaf da kuma unguwannin da suke kewaye da su, musamman ma yankin gurin gawa da sauransu, suna ƙara yin kira ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan cewa fa suna ankarar da shi, domin ku akwai wasu mutane sun shigo da rigar gwamnati suna ƙoƙarin yanka wata hanya wacce ita ce hanya ɗaya tilo da take hana afkuwar haɗura a wannan yanki. Waɗannan mutane sun bayyana cewa haka sakit aka wayi gari waɗansu mutane sun zo suna ƙoƙarin yanka fulotai a tsakiyar wannan hanya, wanda kowa ya san hanya ce mai daɗaɗɗen tarihi, wacce kuma ita ce za ka miƙe da sada ka da titin Western Bypass. Don haka ne ma mutane da dama suke amfani da wannan hanyar, wacce kuma a duk sanda aka samu matsala a cikinta, to fa mutane sukan bi wanwe ne wanda ke kawo afkuwar haɗura a jihar nan. Don haka ne ma al'ummar wannan yanki ke roƙon gwamna da ya sani cewar ga ɗansu mutane sun zo za su ɓata masa suna. Don haka suke miƙa ƙoƙon bararsu ga mai girma gwamna da ya ankare ya kuma ɗauki matakin da ya dace. Kafin mu je ga wasiƙar mu ta kai cewa muna kiran Muhammad Bala Ishaq da za yi wa aikin mafitsara kan naira 70,000. Wani bawan Allah ya share masa hawaye. Allah ya saka masa da alheri, ya albarkaci zuri'ar sai ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Haka kuma ga takardar neman taimako da wata ƙanƙanuwar yarinya wacce bata wuce shekaru 4 da haihuwa ba, amma kuma tun da aka haife ta har yanzu Allah bai sa ta samu tashi ba, kasancewar wata matsala da ta same ta a gadon baya. Mahukuntan asibitin ƙashi na Dala suka ce kasancewar iyayen yarinyar ma ba su da hali, sun yi ragi sun zartare fiye da rabin kuɗin, don haka suka ce a biya naira 360,000 domin yi mata aiki. Amma iyayenta sun ce ba su da wannan kuɗi. Sai kuma takardar neman taimako da wata baiwar Allah mai suna Firdausu Jibrin, wacce ita ma mahukuntan asibitin ƙashin Adala suka buƙaci naira 466,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali. Sai kuma wani matashi mai suna Ali Bashir, wanda shi ma ya gamu da lalurar karaya. Mahukuntan asibitin Muhammad Abdullahi Wase ke buƙatar naira 150,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Don haka dai suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan makon mun sami ta ne daga wata baiwa Allah da ta nemi a sakaye sunanta, wadda ta fara da cewa ni budurwa ce amma aƙalla shekaruna sun kai kusan 39. Tun ina sa ran zan yi aure har na fara fidda tsammani. Kwatsam wata rana Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah mutumin kirki a unguwarmu. Ya ce yana so na kuma aure na zai yi. Muka fara soyayya har maganar aure ta yi nisa. Wata rana na dawo daga unguwa, na ce bari in shiga maƙwabtan gidansa domin in sami labarin halin da matarsa take ciki game da batun aurenmu. Ai kuwa tsautsayi, ina shiga, kwatsam sai ga matarsa a gidan. Nan fa ta ce da wa Allah ya haɗa ta, rigima ta kaure a tsakaninmu, abu dai babu daɗi har da kokawa. Mai sauraro, in taƙaice maka zance, wannan shine sanadiyar fasa aure na, domin kuwa cewa aka yi naje har gidanta Na neme ta da rigima. Shi kuwa ya ce ya fasa domin fa shi fa dama tun da fari tausayi na yake ji, shi yasa har ya ƙudurin zai aure ni. Amma a cewarsa tunda na fara bibiyar matarsa da rigima tun kafin in shiga gidan ba zai iya zama da ni ba. A yanzu dai na dawo 'yar gidan jiya kuma na yi nadama. Da fatan wannan zai zama darasi ga masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi. Abdurrahman Hamisu na Madina shine ya sarrafa na'ura domin sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.